Gagara aka rasa hujja. To sai wani abu yanzu shi kuma naga ya bullo. Akwai wani cikin matasan nan da ke Bauchi. Ka san ni suna burge ni sosai saboda yan ɗariƙan nan, saboda ba su taɓa yadda da hadisin nan da ya ce iyayen Annabi na wuta ba. Duk juyin juyi hali, billahi azim, ba su taɓa yadda ba. Saboda haka a daidai sadda aka ce iyayen Annabi na wuta, na ga sadda suka hito suka ta bada wuta, ba ruwansu da magana wai hadisin isnadin shi ya inganta ko wani abu. Su a da ya ce iyayen Annabi na wuta, wallahi talla ba su taɓa yadda da wannan hadisin ba. Ga ya cikin kuma Sahihu Muslim. Wannan sai Allah ya sa ni ji na ƙaunar su. To akwai wata tattaunawa da wani mai bin Qur'ani ya taɓa yi tare da ɗaya daga cikin su, sunan shi Nasiru Ado Musa. To shi sun yi tattaunawa, amma shi wannan mai bin Qur'anin tabbas bai yi karatu ba. To ko kana da gaskiya sai ka yi karatu kuma.
Sai ka yi karatu.
To sun yi muƙabala, ta daɗe muƙabala, amma sai naga an ɗauko hoto na, an ɗauko hoton wancan, sai aka haɗa, sai aka sa muƙabala, sai aka ce to wannan muƙabalar da aka ce ga ta nan, wai da ni ne aka yi ta, ga hoto na, ga kuma hoton shi an sa, wai a matsayin to ni ne. To saboda haka ga yadda ta kaya, ga wannan muƙabala. Kuma ni na yi imani shi wancan Nasiru Ado Musa ba yadda za a iya sa wannan muƙabala ya haɗa wannan abun shi, saboda na tsatsan mutum ne mai hankali, na san ba zai wannan abun ba. Amma yan ya za a ce masu makiya waɗanda suke gaba da wannan da'awai, su suka ɗauko abun suka haɗa.
Ƙwarai kuwa.
Amma in ka duba comment section, wato 90% na mutane su, tunda an san muryata ba bakuwa bace, ta ake wannan ba shi bane. Amma akwai wasu waɗanda kuma su sun san ba ni din bane, amma sai su ci ƙarya ne, shine mana.
Ƙwarai kuwa.
To in tabbatar muku wannan ita ma ba yadda za a yi ta ci.
A ba ta ci.
Saboda muryata ta ƙi zama bakuwa. Sannan ina tabbatar maka ni duk wanda zaka ji ya ce shi bai yadda cewa iyayen Annabi suna wuta ba, billahi azimi wannan yana daga mashi kafa, saboda na san ya san daraja Annabi Muhammad. Duk waɗannan hadisan da muke kawowa kazamu waɗanda suke taɓa darajar manzon Allah, ba za su taɓa yadda da su ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kenan Allah mai girma ɗaukaka yana gaya maka muminai na ƙwarai cewa suke hasbunallah.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya ishe mu. Saboda haka Allah ya ishe mu kuma hukuncin shi ya ishe mu. Wa ni'mal wakil, madalla da Allah ya zama abin dogaro ga mai hankali. Sai Allah ya ce
Yake khalaqnakum abasa, mun halice ku dan wargi, dan wasa. Ku zo social media ku ce za ku yi Quran festival, ku zo social media ku zagi wancan, ku ce gwamnati bata iya ba, a'a wannan ne ya iya, wancan bai iya ba, abasan dan wasa. Saboda abu ne da zai zo ya ɗauke maka hankali, ya mantar da kai addinin ka. Yanzu da an zo an ce za a raba ka a cikin irin wannan abu na siyasa, kai kenan ka ce ba kwa zama har ƙarfe 3 na dare kuna meeting. To kai kuma an ce ka tashi cikin dare ka yi salloli, kai baka samu lokaci ba. To, a fasibtin kun yi tsammani ne annama khalaqnakum abasa, mun halice ku don wasa, ku zo ku tashi kawai ku yi sana'a, ku yi aure, ku kwanta, ku yi bacci, in kun mutu shikenan. Wa annakum, cewa lalle ku, ilaina, zuwa garin mu, la turja'una, ba za a maido ku ba. Ku fa tuna ba ku ka kawo kanku ba, kawo ku aka yi. Kowa tashi yayi ya ga kanshi a duniyar nan. Saboda haka kai ka zo ma ka yi gadara ai na girma wani, shirman banza kake. Ba kai ka zaɓa ka kawo ka ba, shi ma ba shi ya zaɓa ka kawo shi ba. Kuma duk wanda ya mutu yau yayi iya dibara shi. Kun ƙarfin shi kawai abin yayi aka tafi da shi. To mu ma da muke raye kuma ba wai wayan mu bane yasa aka bar mu. To kowa wa annakum ilaina la turja'un, kuna zaton ba za mu mai da ku ba, ko ba wai za mu mai da ku bane mu ce a'a ku yi ƙoƙari ko kaza kaza. Kowa za a duba shi ne bisa aikin shi. Allah taziru waziratun. Tafsirin da malam yayi nashi ne wannan karatu da yasa nake kuma ni shi yasa ne in na gama shi kenan, kowa da ladan shi. Allah ya sa mu gama lafiya.